Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 137, wanda ni marubucin littafin da ke kawo muku. A karatu na baya mun tsaya inda Ahmad ya gama saita abubuwansa. Ya zo ya zauna kenan yana niyyar zai fara shiga halwar izza, to amma kuma a lokacin ne ya ga saƙo daga alƙali. Yana haɗe gira ya buɗe saƙon. Bayan ya gama karantawa ne kawai murmushi ya nannaɗe saƙon ya ajiye. Abinda alƙalin yake gaya masa shine akwai fa mutane da ya sa a tattaro masa wanda suka kai ƙololuwar sammai. Mutanen nan tuni an daɗe da tara su sama da wata guda da ya wuce. Kuma duk da Ahmad ya koma gida bai ma tambaye su ba, balantana ma ya tara su ya ba su wani sinadari na magani da zai ɗaga darajar izzarsu. Wasu daga cikin mutanen da aka gayyato ɗin tuni sun fara gajiya da jira kuma sun fara ƙorafi. Duk da yake Ahmad ya san cewa alƙalin yana sane bai tuna masa da maganarsu ba, to amma kuma a ɓangarensa shi Ahmad ɗin mantawa ya yi. Tabbas ya ma manta da waccan magana da aka yi. Wani lokacin abubuwa idan suka yi yawa za ka ga sai dai kawai ka zaɓi wanda ya fi muhimmanci. Bayan ɗan tunani Ahmad ya yanke shawara, waɗancan mutane dole suna buƙatar tarin magani na ƙarin izza. Maganukan da a yanzu ba shi da su, shi ma idan yana da maganin gwanda ya amfani da su ya samar da wasu zarurrukan izza. Dalilin da yasa ya fara neman su ba wani dalili ba ne illa yadda zai kawar da garin Montage, wanda kuma a halin yanzu Ahmad yana ji cewa ba lallai ba ne ba ya buƙace su a yanzu yanzu. Ko da zai buƙace su akwai yiwuwar sai bayan ya kammala gamawa da wancan 'yan saƙo da za a turo masa. Abin da kawai yake buƙata shi ne ya ƙara ƙarfin tasa izza, ya kuma je har garin Montage ɗin ya ja musu kunni. Wannan jan kunnen duk da ba lallai ne ya maganin haƙiƙanin matsalar ba, to amma dai zai ba wa Ahmad lokaci. Daga baya idan Ahmad ya nutsu sai ya je ya zaɓi waɗancan mutane waɗanda zai ɗaga darajar izzarsu. Sai dai kuma a wannan lokaci ne sai wani tunani ya faɗo wa Ahmad. Me zai faru idan daular ta Montage suka yanke shawara su kawo musu hari a cikin waɗannan 'yan kwanaki? Dole akwai yiwuwar Ahmad zai buƙaci waɗancan deba. Adadin deban da yake da su ba lallai su isa ba. To amma ko da ba su isa ba, Ahmad yana ganin cewa da ƙarfinsa da na mutanensa, musamman Nusi yanzu da ƙarfinta ya ƙaru ninki ba ninki a kan wancan yaƙi da aka yi. Ahmad yana ganin ɗan ƙarin adadin deban da za su ƙaru wanda garin Montage suke da shi ba zai ba su matsala ba. Duk da haka dai Ahmad yana ji a jikinsa zai buƙaci waɗancan deba. To amma dai ko ma menene zai zama yana da alaƙa da shawarar da garin Montage ɗin suka yanke. Shin za su yanke shawara ne su kawo musu hari a cikin waɗannan kwanaki, ko kuma za su jira ne su ci gaba da tare 'yan kasuwa da suke turawa, ko kuma dai wani abin za su yi? Ko ma me suka yi shi ne zai nuna wani hukunci Ahmad zai ɗauka. Saboda haka Ahmad ya ture magana daga cikin ransa, ya tanƙwashe ƙafa ya kuma shiga halwa. A wannan karan Ahmad bai fito daga wannan halwa ta izza ba sai da ya kwana 30 cif cif a ciki. Idan ka gan shi ya fito to da cikin dare ne ko kuma gabanin magariba zai fita ya je ya shiga dajin ya tsinko waɗannan ganyayyaki na magani da suke ƙara ƙarfin izza, ya dawo cikin kogon nasa ya rufe ƙofa. Kafin ya gama haɗiye maganinnikan ma tuni ya shiga halwar izza, yana haɗiye ganyayyakin yana kuma jefa magani na ƙarin izza. A tsawon kwanakin nan 30, yanayin ƙarfin zuƙar sinadari da jikinsa yake yi ya ƙaru. Duk da yake Ahmad ba zai iya lissafi ba ya ce ga takamaiman yadda saurin ya ƙaru, amma ya san tabbas ya ƙaru. Wataƙila system ɗin ne yake taimaka masa, wataƙila kuma yanayin jikinsa ne yadda yake canzawa. To amma dai a cikin wannan kwana 30 Ahmad ya samu dama ya dawo da zarurrukan izza guda 70 daga cikin 99 da ya rasa. Banda haka kuma Ahmad ya samu dama ya ɗaga darajar izzarsa har zuwa matakin lardin Deba. Bai tsaya ba sai da izzar tasa ta kai shekaru 25,000 na izza tukun sannan ya tsaya. Wata zuciya tana cewa ya ƙara danne izzar tasa ya amfani da shekarun ya samar da wasu zarurrukan izzar, to amma dai a ƙarshe yanke shawara zarurruka 70 sun ishe shi. Bayan fafatawa da suka yi da aljana Shema ya fahimci wani abu. Idan dai har ba zai iya cin galaba a kan mutum ba, ko da kuwa ya amfani da zarurrukan izza sama da 50, to kawai wannan mutumin yana sama da matakin da zai iya fafatawa da shi a lokacin. Duk da zarurrukan izzar suna da nasu amfanin, to amma kuma suna da iyaka. Ya kuma ga iyakar tasu a fafata da suka yi da aljana Shema. Aljana tana iya ganin zarurrukan izza kuma har ma ta miƙa hannu ta fincike wasu daga cikin zarurrukan daga cikin miyurarsa. Hakan yake tabbatar masa da cewa babu yadda za a iya dogara kacokam akan zaren izza kenan. Ya kamata ya ma zamanto cewa idan ba dole ba, ba zai ringa amfani da zaren izza ba, saboda ta haka ne kaɗai zai wasa takobinsa ya tabbatar da cewa ya kai ƙarfi na matakin da zai iya fafatawa da manyan ma'abota izza. Kuma idan dai har yana buƙatar hakan, to tabbas yana buƙatar ya ɗaga darajar izzarsa. Akwai dalilin da ya zaɓi ya ajiye izzarsa a kan matakin izza shekaru 25,000, ba daɗi ba ragi. Na farko dai, halin yanzu duniyarsa ta Nagrinki ita ma ya ƙara mata ƙarfi. Kowane hari da zai kai yana ƙara masa ƙarfin harin nan da kimanin kaso 15. Sannan kuma kowane hari da za a kawo masa yana rage duniyar za ta zuƙe ƙarfin harin har da kimanin kaso 10, wato kaso 90 ne kawai zai ƙaraso inda yake. Sannan kuma Ahmad yana da miyurarsa. A duk lokacin da ya ƙaddamar da wannan miyura tana ƙara masa shekarun izza har shekaru 15,000. Idan ka haɗa shekaru 25,000 ga shekaru 15,000, za ka tarar daidai da daidai Ahmad zai samu shekaru kenan na iyakar wa'adin Deba, shekaru 40,000. A tsawon wannan kwana 30 ɗin Ahmad ya yi gwaje-gwaje. Ko da izzarsa ta haura shekaru 25,000, kuma ko da ya ƙaddamar da miyurar tasa, matakin izzarsa baya taɓa haura shekaru 40,000. Kuma Ahmad bai yi mamakin hakan ba, kamar yadda aljanun dabbobi suke da iyaka a wa'adin Deba, haka mutane suke da iyaka. Hasali ma iyakar da take tare mutane ta ma fi wacce take tare aljanun dabbobi, daga dai abin da Ahmad ya sani kenan. An ce wata iyaka ce wadda kaɗai manya-manyan mashahurai ma'abota izza ko kuma dai dabbobin da suka kai matakin da za su iya kiran kansu da aljanu ne suke iya kaiwa wannan iyaka. Ka haura wannan iyaka ka shiga mataki na gaba. Hakan yana nufin ka bambanta kanka da kaso 99.9 na dukkanin deba da suke duniya. Wani mataki ne na musamman na daban, kuma Ahmad bai yi mamaki ba da miyurarsa ba ta iya ɗaga izzarsa ta kai wancan mataki. Hasali ma Ahmad yana da yaƙinin cewa ko da zai haƙura da samar da zaren izza ya ta ɗaga izzarsa, idan ya je wancan mataki na shekaru 40 to dole sai ya dakata. Da a nan su Kwamanda Sulaini suka dakata, haka Kwamanda Kisa, haka kusan dukkanin manya-manyan kwamandu da Ahmad ya sani nan ne iyakarsu. Shallake matakin shekaru 40,000 ka kai matakin ƙololuwar Deba, wannan wani abu ne wanda har yanzu Ahmad bai taɓa matakin ba. Saboda haka ya dakata da izzarsa a shekaru 25,000. Bayan ɗan lissafi ya yanke shawara bai kamata ya bari izzarsa ta dinga yin ƙasa da 25,000 ɗin ba, kuma bai kamata ya bari ta sama ba, saboda in ta sama zai zama kamar asara ne a wajensa. Gwanda ya amfani da wannan ƙarin ya samar da zaren izza wanda zai iya ceton rayuwarsa a ranaku da ya tsinci kansa a mawuyacin hali. Idan kuma ta ƙasa da 25,000, nan kuma miyurarsa ba za ta ba shi dama ya kai matakin wa'adin Deba ba. Saboda haka dai shekaru 25 ɗin Su ne shekarun da suka fi dacewa ya tsayar da izzarsa. Dabarar da ya dinga yi a tsawon waɗannan kwanaki shine idan yana so ya samar da nagirinki, sai ya tura izzar tasa ta kai shekaru 29,999, daidai matakin da zai fita daga lardin Deba ya shiga matakin wa'adin Deba. Har yanzu dai yana da wannan iyaka wadda izzar tasa za ta maƙale. Idan ta maƙale kuma sai ta samar da nagirinki, duniyar nagirinkinsa tana ƙara girma. So da haka ya amfani ya ƙara girman duniyar tasa. Daga lokacin da kuma ya fasa wannan iyaka ya yi gaba, sai ya amfani da fasahar samar da zaren izza, sai ya danne izzar tasa ƙasa, sai ta ƙara komawa shekaru 25. Sai kuma ya ci gaba da zuƙar maganin izza. Haka ya dinga yi har ya samar da waɗannan zarurruka guda 70, sannan kuma ya ɗaga darajar duniyar tasa ta yadda hare-harensa suke ƙarin ƙarfi har da kaso 15. Idan ka haɗa da ƙarfin da miyurarsa za ta bashi da kuma wannan kaso 15 cikin 100 da duniyar nagirinkin take bashi, za ka ga cewa hare-harensa ma gama gari sun fi ƙarfin matakin wa'adin Deba. Wato dai a taƙaice, idan da a yanzu ne zai fafata da Kwamanda Kisa wanda yake mataki na wa'adin Deba, to da Ahmad zai iya cin galaba a kansa ba ma tare da ya yi amfani da zaren izza ba, ba ma tare da ya yi amfani da ƙarfin jikinsa ba, kawai ta hanyar amfani da izzarsa da nagirinkinsa da kuma duniyar nagirinkin. Tabbas irin sauri da Ahmad yake yi na samun izza, da a ce sauran ma'abota izza za su ji a sauran sassa na duniya, to da baƙin ciki zai iya kashe su. Amma zahiri Ahmad ji yake yi a jikinsa kamar duk da haka saurin bai isa ba. Shin a yanzu idan da za su kara su fafata da waccan aljana mai suna Shema, da zai iya cin galaba? Bayan ɗan tunani Ahmad ya girgiza kai. Tabbas idan ka ɗauke izzarsa da ta ƙaru, kusan har yanzu babu wani canji gagarumi da aka samu wanda Ahmad zai sa ya samu yaƙinin yin nasara akan aljana Shema. Ko da wannan tunani ya faɗo Ahmad, sai ya kalli agogo, ya kuma ga cewa har yanzu yana da ragowar kwanaki kafin dai wancan 'yan aike daga daular Wilberforce su ƙaraso. A ragowar wannan kwanakin Ahmad ya yanke shawara ƙarfin ƙashinsa zai ci gaba da ƙarawa. To amma kuma ina zai samu mutumin da zai iya masa rauni? A nan take ya cije baki, tunda yake da cewa ba shi da niyyar ƙara zuwa ya tarwata aljana, kuma dukkanin aljanun dabbobin da suke cikin dajin wa'adin Deba ba za su iya masa wani abu ba. To me zai hana shi ba zai yi wa kansa raunin ba? Tuntuni wannan shawarar ta faɗo masa. To amma kuma Ahmad yana ta jimamin gwada ta. Na farko ma dai ba shi da tabbas ko za ta yi aiki. Sannan kuma ko da za ta yi aiki, mutum nawa ne za su iya rufe ido su ta yi wa kansa rauni? Zai fi kyau a ce wani ne zai maka raunin, za ka fi karɓarsa, amma idan kai ne tabbas akwai jimami a ciki. Ahmad ya ɗauki lokaci yana kai komo kafin da yanke shawara ba fashi da wata mafita. Ya rufe idanuwa ya ɗaga hannunsa sama ya ƙaddamar da miyurarsa. Izzarsa ta fara tashi daga shekaru 25,000 sai da ta kai 40 ɗin nan daidai. Sannan kuma ya ƙaddamar da dukkanin ƙarfi da naushinsa yake da shi sama da kilogiram 650 kenan. Dukkanin izzar tasu shekaru 40,000 ita ma ta shiga cikin hannunsa. Duk da haka Ahmad bai tsaya ba, sai da ya ƙaddamar da miyurarsa, sai da ya ƙaddamar da duniyar nagirinkinsa ta ƙara wa harin ƙarfi da kimanin kaso 15. Izzarsa kaɗai shekaru 40,000 wadda ya samu daga miyurar da kuma izzar da take tsara ruhinsa ta ƙara wa naushinsa nauyi da sama da kilogiram 1000. Ahmad bai gwada ba, amma yana da yaƙinin hakan saboda yana jin ƙarfin da yake fita daga hannunsa kuma ya kwatanta shi da ƙarfin da yake ji a da. Idan ka haɗa wannan kilogiram 1000 da kilogiram ɗin da yake da shi a da kusan guda 700, za ka ga kilogiram 1,700 kenan. To kuma duniyar nagirinkin ta ƙara wa kilogiram ɗin 700 da ƙarfi na sama da kaso 15. Kaga kenan akwai ƙarin kilogiram 255. Idan ka haɗa komai kilogiram 1700 da kilogiram 255, za ka ga an doshi kilogiram 2000. Ahmad ya cije haƙora ya kuma saukar da wannan naushi mai ɗauke da kilogiram 2000 a daidai kan cinyarsa. Kafin ma naushin nasa ya gama sauka, ƙashin da yake kan cinyar tasa ya rabe gida biyu. Bayan rabewa da ya gida biyu, sai da ya datsa-datsa. Kafin ma ka ce mai wannan Ahmad ya sume gabaki ɗaya a wajen. Ba shi da masaniya akan abin da ya faru ko kuma adadin kwanakin da aka yi lokacin da ya buɗe ido ya tsinci kansa a cikin jini. Ya farfaɗo, to amma kuma ƙashin nasa yana nan a diddige, kuma har yanzu zafin da yake ji bai fita ba. Bayan ɗan lokaci, Ahmad ya zaro maganinnikan da ya tanada na ƙara ƙarfin ƙashi. Farare masu alama haƙori ya fara afawa a baki. Yana jin zafin, amma kuma ba shi da niyyar afa maganin kuzari domin ƙafar tasa ta warke. Ba don komai ba, saboda kasancewar ya san cewa wannan zafi yana da alaƙa da ƙarin ƙarfin da zai samu. Maganin ya ci gaba da shiga jikinsa, a kan idonsa ƙarfin ƙashin nasa ya fara ƙaruwa daga kaso 55 zuwa kaso 56. Sannan kuma ƙashin nasa ya fara warkewa. Kai ka ce a cikin maganin ƙarin ƙarfin ƙashin akwai na warkewa. Kafin ƙashin ya gama warkewa sai da rana ta faɗi. A taƙaice dai an yi wuni guda ana abu ɗaya. A tsawon wannan wuni guda Ahmad ya afa magani na ƙarin ƙarfin ƙashi sama da 500. A ƙarshe ƙarfin ƙashinsa bai tsaya ba sai da ya haura kaso 80, ya tsaya a kan kaso 83.5. Hasashen Ahmad ya tabbata gaskiya, cewa rugurguza ƙashin nasa da sistem ɗin yake yi a baya shine bai isa ba. Shi sa ƙarin ƙarfin ƙashin nasa ya maƙale a kaso 39 ya ƙi motsa. Raunin da waccan aljanar ta masa da kuma kasancewa ya daɗe yana tara maganin ƙashin a cikin jikinsa shine ya ba shi dama ya kai wancan mataki na kaso 55 bayan ya farka daga dogon suman da. A yanzu kuma raunin da yawa kansa ta hanyar amfani da kilogiram 2000 shine ya ba shi dama ya ɗaga darajar ƙashin nasa ta hanyar amfani da maganin har zuwa wannan mataki. Wato dai shi shi kaɗai ya yi amfani da magani na sinadarin ƙarfin ƙashi bai isa ya ɗaga darajar ƙashin ba. Dole ne sai ya ci gaba da yi wa kansa rauni. Cije haƙora yana so ya zagi sistem ɗin, to amma kuma ya kasa. Ko babu komai ya san sistem ɗin taimakon sa yake. To amma don me yasa shi sistem ɗin ba zai zaɓo wata hanya mai ɗan sauƙi ba? Dole ne sai ya ji zafi kenan a jikinsa tukun sannan zai samu ci gaba. Kalma ɗaya ce ta zo cikin ransa, wannan sistem ɗin mugu ne. Idan ba mugu ba, ta ya za a yi ya dinga sako masa abubuwan a haka? To amma kuma Ahmad yana da jajircewa kuma ya san irin maƙiyan da suke gabansa. Iyakacin wannan zafin bai isa ya dakatar da shi ba. Nan da nan ya ɗaga hannu ya ƙara saukewa kansa wani naushin mai ɗauke da kilogiram 200 a ɗaya cinya. To amma Ahmad ya yi kuskure, kasancewar naushinsa yana sauka ga baki ɗaya ƙafar tasa ta tsinke ta fice daga jikinsa, babu abin da ya rage. Kuskuren da ya shi ne ya manta cewa ƙashinsa ya ƙara ƙarfi, saboda haka adadin kilogiram ɗin da ƙashin nasa yake bashi ya ƙaru. Da kilogiram 680 yanzu naushi da kaɗai zai yi wanda ba ma ya ɗauke da izza da komai zai bashi kilogiram sama da 1000, kusan 1050. Sannan kuma Ahmad ya amfani da dukkan izzarsa shekaru 40,000 da taimakon Miura, ga kuma ƙarin ƙarfi da duniyar da garinki take bashi. A wannan karan da Ahmad ya suma bai farka ba da ya kwana 3 car a sume, sannan ya samu dama ya buɗe ido. Jini ya cika gabaki ɗaya kewayen wannan kogo. Asali ma wasu daga cikin maganukan da suke waje Ahmad ya ajiye su a gabansa tuni sun narke a cikin jinin, Ahmad ya yi asarar su. Kafarsa kuma tana gefe tana kallonsa, ta yi shure-shuren ta gaji. Ahmad ya cije haƙora. Babu wanda ya san iyakacin adadin maganin da yake buƙata ya asara kafin ya dawo da wannan ƙafa.
Amma kuma a cikin zuciyarsa Ahmad farin ciki yake, yana da yaƙinin cewa wannan naushi nasa ya fi ƙarfin naushin da waccan aljana ta kawo masa a fafatawa da suke. Da a ce naushinta ya kai ƙarfin nasa, to daga baki ɗaya kan nasa za ta cire, kamar yadda a yanzu wannan naushi ya cire ƙafarsa ga baki ɗaya. Dole ne hakan ya sa shi farin ciki, domin dai a yanzu da zai ƙara haɗuwa da waccan aljana da tabbas hankalinsa ba zai tashi ba, kuma ba ma lalle yana buƙatar ya amfani da zaren izza ba kafin ya kai ta ƙasa. Mu haɗu a karatu na gaba.